Abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, shi Sanata Kawu Sumaila nasa ma mai sauƙi ne, tunda Kawu bai zagi Kwankwaso ba, bai ce wa Kwankwaso ɗan ƙauye ba, bai ce mai maci amana ba. Amma in ka ɗauki duk shugabannin wannan rigingimun tsaya da ƙafarka da ake yi, maganganu ba wanda ba su faɗa ba. So ina ganin gaskiya ya kamata a fahimci me ma shi Sanata Kawu Sumaila yake nufi. Ba kuma ina wannan maganar bane wai don a zo a yi consensus su fahimce, ba fahimta muke so su yi ba, a'a, tsokaci ne da jan kunne, saboda shi nasiha yi, kuma nasiha babu inda babu ita, unless in kuma shi Madugu ya fi ƙarfin a faɗa mai gaskiya, sai a fito a faɗa mana mu ji.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Abin da yake tafe da ni akan wannan hayaniya da kuma jan kunne ga 'yan uwana 'yan tafiyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya a bisa abubuwa da suke faruwa a wannan jam'iyya tamu da kuma irin cin kashi da suke wa mai gidana jagora Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Wani irin cin kashi ake masa?
Cin kashi ne wanda ake yin abubuwa off head. Mu a tsarin tarbiyyar siyasa ta gidan Waraka an horar da mu akan siyasa ta mutunci da mutunta manya. So kar su ga cewa muna ta shiru muna shiru a ga kamar tsoro muke ji ko kuma ba mu da abin faɗa. Wannan abubuwa sun fara yawa, magana ta gaskiya. In ka ɗauko wai shi Kawun nan ma me yayi, wane laifi yayi a wannan tafiya? Mutum ne ya fito ya ba da shawara, ya yi nasiha ga shugabanni 'yan uwansa. So ni ban ga wani abin damuwa ko kuma abin ɗaga murya har ta kai ga zagi, ga ɓatanci, ga maganganu anyway anyhow. Wannan gaskiya ba ma jin daɗi, kuma lokaci ya yi ga duk wani ahalin Waraka da zai fito ya kare mandate na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba ka ganin maganganun sun saba da tsarin ita jam'iyyar?
Maganganu ai duk cikin maganar magana ce ta ɗan adamtaka, magana ce wadda ba Kwankwasiyya ba, ko a ina a tsarin addinin Musulunci ma shugaba akan mai nasiha. So su kamar suna so su nuna shi jagora Madugu kamar ba iya faɗa masa gaskiya, wanda in aka ɗauka a abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan, shi Sanata Kawu Sumaila nasa ma mai sauƙi ne, tunda Kawu bai zagi Kwankwaso ba, bai ce wa Kwankwaso ɗan ƙauye ba, bai ce mai maci amana ba. Amma in ka ɗauki duk shugabannin wannan rigingimun tsaya da ƙafarka da ake yi, maganganu ba wanda ba su faɗa ba. So ina ganin gaskiya ya kamata a fahimci me ma shi Sanata Kawu Sumaila yake nufi. Ba kuma ina wannan maganar bane wai don a zo a yi consensus su fahimce, ba fahimta muke so su yi ba, a'a, tsokaci ne da jan kunne, saboda shi nasiha yi, kuma nasiha babu inda babu ita, unless in kuma shi Madugu ya fi ƙarfin a faɗa mai gaskiya, sai a fito a faɗa mana mu ji.
Ba ka ganin a nasihar tasa ya sauka daga layin da ya tsara, ya saba wa tsarin na ta tafiyar Kwankwasiyya? Duba da yadda shi jagora shine mai faɗa a ji, mai kuma tsawatarwa a ita wannan jam'iyyar.
Jagora shine mai faɗa a ji mai kuma tsawatarwa. Shi ma Sanata Kawu Sumaila jagora ne a irin nasa matsayin. Kaf Kano ta Kudu idan ka ɗauka, ba mu da, ko in ce ba su da kamar Kawu Sumaila. Ya kamata a ce ni ma zan wa Madugu tawa irin nasihar, ya san cewa ita harka ta gwamnati da shugabanci hierarchy ne, da abin da Bature yake kira chain of command. Ba zai yiwu a ce tun daga mataki na ward level har state level har national level ka ce komai kai ba ne. Ni ɗan Kwankwasiyya ne tun day one, inda ana gado a Kwankwasiyya gadatta ne, don 2011 na zaɓi Kwankwaso da wannan hannun nawa, wanda da yawa wanda suke ihun hayaniya wannan Kwankwasiyyar lokacin ba su isa zaɓe ba. Ni kaina ba isa ne ba, saboda mahaifina ɗan siyasa ne, yana da buƙatar mu zaɓi shi Madugun. Aka koyar da mu akan wannan mutum mutum ne na gari, muka zo muka zaɓe shi. So ni sai nake ganin wannan tsari da ake yi na Kwankwasiyya tsari ne wanda ya kamata a gyara. Madugu, kana da some certain manyan mutane jagorori wanda su za ka faɗa musu ji.
Amma a ce tun daga chairmanship, councillorship, down to supervisory councillors, komai kai za ka yi. Fi sabilillahi, wannan abu ne na rashin adalci, abu ne wanda ya kamata dan wanda suka isa su faɗa a ji sun fito sun yi magana, bai kamata a ga baikensu ba. Kuma har yanzu Kawu bai fito ya magana Abba tsaya da ƙafarka ko Abba kaka ba, wannan ne damuwarsa ba. Just of recent na yi magana akan muna Abuja, ba mu da lokacin shiga a rigimar hayaniyar siyasar rigimar jihar Kano, muna Abuja muna kawo al'umma ayyukan cigaba. Wallahi Sanata Kawu Sumaila ba shi da lokacin wa'annan, pressure ce ta masa yawa. Ka je ka ga ayyukan da yake ƙulƙulo da su na taimakon al'umma. How I wish sanatan Kano Central ne yake wa'annan abubuwan, da wata ilmi ma I am among the beneficiaries.
Wai ba a ce mai doki ya shiga shara ba shanu ba, a bari 'yan wancan yanki na Kano ta Kudu su zo su kare wancan gwanin nasu ne.
A to ai ni ba da maganar shiga shara ba shanu ba ce, ni ɗan gida ne a cikin tafiyar Sanata Kawu Sumaila. Kuma duk wanda ya san tsarin tafiya ta siyasar Kano ta Kudu a Najeriya da jihar Kano, siyasa ce wadda akan zo wane ya bada gudunmawa iya iyawarka. Ni babban hadimi ne wanda muke abubuwa tun daga day one har yau a wannan tafiya, tun daga ranar da aka yi flag off na campaign na sanata da mu aka yi komai. So ba wanda ya isa a Kano ta Kudu ya zo ya ce wai na shiga shara ba shanu, saboda abin da ake cewa ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Mu muka taya su hango shi waye ma Sanata Kawu Sumaila. Although mutanen Kano ta Kudu mutane ne da suka san daraja da kima ta shi Sanata Kawu Sumaila. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga wasu da suke kiran kansu jagorori a ƙaramar hukumar Sumaila, suka fito suna raddi ga shi mai girma sanata, wanda alal haƙiƙa mutane ne da suke da matuƙar kima da mutunci mu a idonmu, saboda da yawansu iyaye ne a cikinmu. Na yi mamaki matuƙa yanda na ji maganganun da suke so, amma wannan ba abun mamaki ba ne, saboda siyasa ta gaji haka. Tunda yau Ali Baba a gama lafiya zai fito ya nuna yatsa ya zagi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Ali Madaki ya fito ya maganganu kala-kala. So wane ne shugaban jam'iyya da abin nan na Sumaila dan sun fito sun zagi Kawu? Wannan ba wani baƙon abu ba ne. Kuma kai ina kira a gare ka, Ibrahim Ma'aji, SSA a student na student union ne ko so some anyway dai, da kake iwe-iwe kana ya kamata hukumar Hizba da malamai su fito su rinƙa faɗakarwa akan masu jawo aya. Kai bai kamata ka kalli idon Sanata Kawu Sumaila ka faɗa mai wannan magana ba, saboda a haifa ya haife ka, a siyasance ya yi jika da kai. So bai kamata ka zo kana wa'annan maganganu ba. Ya kamata mu zo mu nuna ma kai kanka wannan kujerar da kake kai ta wannan mai ba gwamna shawara, in muka ɗago badakalolinka ba za ka gani ba. Amma bari in fara baka some certain highlights akan issue na tsari da aka tafi na tour na ɗalibai. Kuɗin kwana nawa ka karɓa a wajen mai girma gwamna? Kwana nawa aka yi? That's number one. Number two, issue da aka yi na convention na NACS national body, mun san duk abin da aka yi, ka sani, na sani, da ni muka yi zama da kai a office na SSG, na kuma faɗa maka. So amma ina ja ma kunne ka kiyayi kanka. Kana cewa wai jagora Kwankwaso ya mana komai, ku 'yan Kano ta Kudu ya ba ku sanata, ba za a manta da tarihi ba. Ai shi Kawu ya kamata ku gode wa Allah da ya ba ku shi a Kano ta Kudu, in particular ƙaramar hukumar Sumaila. Wallahi Sanata Kawu Sumaila is a blessed to Sumaila Local Government.
Wai mai doki, shi kawun nan da kake ta ƙoƙarin karewa, siyasan nan dai an sani kasuwar buƙata ce, kuma domin lada ake yin sallah. Me ka amfana da shi a gidan Kawu Sumaila?
Amfana ko rashin amfana na siyasa wannan wani abu ne daban. Kuma mu alhamdulillahi tafiyar Sanata Kawu Sumaila ba abin da za mu ce sai alhamdulillah. Na amfana, ina kuma kan amfana. So irin wayannan tambayoyin na amsa su ba ɗaya ba, da na yi magana Kawu sai a ce kai me yayi ma. Ai ni ba na zaɓi Kawu ba ne ko kuma na yi tafiyar Kawu dan ni in sha. Kano ta Kudun gaba ɗaya da jihar Kano muke so mu ceto. Tsarin tafiya ta Sanata Kawu Sumaila ba tafiya ba ce wai ta Sumaila Local Government ko Sakai Sumaila ko Kano ta Kudu. Kawu Kano ce gaba ɗaya a gabansa da Arewa. Ka shiga ka je majalisar ka ga, ni ganau ne ba jiyau ba. Yadda Kawu yake motion a buga tebur a zancen Arewa yake yi. So ni magana amfana ta a tafiyar, alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga 'yan Kwankwasiya, 'yan uwana, dan ni ma ɗan Kwankwasiya ne although ban sa jar hula ba, akan a kiyaye zagin da kuke wa Sanata Kawu Sumaila, ko 'yan APC ba sa yi masa.
Wannan wace irin siyasa ce? Wannan wani irin tsari ne? Kuma ka je ka saurari hirar da aka yi da Ali Madaki, yadda ya ragargaje ya yi bayani. Kuma ina so in haska wa mutane cewa akwai wani some certain equation. Yanzu Ali Madakin Gini, duk ɗan Dala in ka tambaye shi baya aiki, ba abin da yake. Amma ana ɗauko movement ɗin nan na Abba tsaya da ƙafarka, yana so ya bar Kwankwasiya. Ka je ka ga yanzu me yake, buhun kuɗi, empowerment, abubuwan alheri a ƙaramar hukumar Dala. Waye matsalar ku? Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya kawo muku problem. So in dai har rigima a Kwankwasiya haka take kawo ci gaba, Allah ya kawo mana ita ƙaramar hukumar Gwale. Saboda wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gwale, mun san ba a yi mana komai tun daga 'yan majalisar jiha har tarayya, amma muna amsa abin da Madugu ya ce. Yanzu ka je ƙaramar hukumar Birni ka gani, ka je ƙaramar hukumar Bichi, ba ɗan jam'iyya ta ba ne, amma wannan bawan Allah duk inda ake neman ɗan majalisa capacitated mai team, ai shi kansa Kwankwasa ne, shi ma mai zaman kansa. Me yasa muke son Kwankwason dama? Taimakon al'umma da empowerment, harkar ilimi. Injiniya Abba Kabir Bichi ban da alaƙa da shi ko ta kusa ko ta nesa, amma mutum ne mai taimakon al'umma. Kuma jan kunne nake kan wani ya zo ya ce an turo ni, ba a turo ni rediyo. Duk wanda ya san ni nake tsaye da ƙafata a harkar siyasa. Sanata Kawu Sumaila mai gidana ne, amma ba aiko ne ba. Wannan raddi abu ne na yayi yawa. Ka je ka tambayi tarihi, na yi takarar ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Gwale, na yi takarar ɗan majalisar tarayya 2019. Ka je ka yi searching INEC ka duba Honorable Ahmad Yusuf Maidoki ƙarƙashin jam'iyyar APM. So na isa in tsaya da ƙafata in yi maganganu. Siyasa ake yanzu ta ci gaba, siyasa ake ta ya za a taimaki al'umma, ba wai siyasa ta harigido in zagi wani. To dole ne sai ana tsarin Kwankwasiya za a ci gaba? Ya kamata mu kiyaye da Allah, mu dawo into senses ɗinmu, mu siyasa ta ilimi da fahimta. Duk Kwankwasiyan nan muna yin ta kuma ra'ayi ce. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, mun sani, kuma kowa ya sani. Injiniya Abba Kabir Yusuf ma mutumin kirki ne, yana iya abin da zai yi. So da Allah mu dawo hayyacinmu, mu ci gaba da ayyuka na taimakon al'umma.